على رسول الله الأمين محمد وآله وأصحابه والتابعين، أما بعد. Darasinmu na 10 a karatun littafin Sunan na Imam An-Nasa'i rahimahullah, wanda yau muna 21 ga watan Jumada Athani, hijirar Annabi sallallahu alaihi al'ula, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama shekara 1444, daidai da 15 ga watan 12 miladiya 2022. Za mu tashi babu anniyyati fil wudu'i, babin da ke nuna ƙulla niyya a cikin arwalla. قال أخبرنا يحيى بن حبيب ابن عربي عن حماد والحارث ابن مسكين قراءة عليه وأنا أسمع عن القاسم عن ابن القاسم قال حدثني مالك. Wannan isnadi Imamun Nasa'i yana riwaya daga Yahya ibn Habib da kuma Hammad da kuma Al-Harith ibn Miskin, guda uku kenan. An Ibn al-Qasim, suna riwaya daga Ibn al-Qasim, qala, shi kuma yake cewa haddathani Malik, thumma hawwala al-isnad. Wa qala akhbarana Sulaiman ibn Mansur qala anba'ana Abdullah ibn al-Mubarak wal lafdhu lahu an Yahya ibn Sa'id عن محمد ابن إبراهيم عن علقمة ابن وقاص عن عمر ابن الخطاب رضي الله عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، النبي عليه الصلاة والسلام yana cewa إنما الأعمال بالنيات، lalle dukkan ayyuka suna gudana ne da niyoyinsu. Wa innama bin niyyati, lafazi mufrad kenan, da niyya. Wa innama li kulli imri'in ma nawa, kowane mutum yana da abin da ya nufata a lokacin da yake aikata wani aiki. Wa innama duka wajen kulli imri'in ne. Wa innama limri'in ma nawa, kowane mutum yana da abin da ya nihi lokacin da ya zo zai aikata wani aiki. Wa man kanat hijratuhu ila Allah wa ila rasulihi, duk wanda hijirarsa ta kasance zuwa ga Allah, ya yi ta wato saboda Allah kaɗai, wa ila rasulihi, kuma ya hijira zuwa ga manzon shi lokacin da yake da rai domin ka zuwa wajen shi Madina, bayan ya rasu zuwa ga sunnar shi, to fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, hijirar shi tana gudana zuwa ga Allah wa ila rasulihi, da kuma zuwa ga manzon Allah alaihi salatu wassalam. Wa man kanat hijratuhu li dunya, duk wanda hijirar shi ta kasance ila duniya, zuwa ga duniya, yusibuha, wanda yake so ya samu, aw imra'atin, ko ya hijira saboda mace, yankihuha, wanda yake so ya aura, fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi, to hijirar shi tana koma zuwa ga abin da ya sayi ta. Idan aka ce niyya da Hausa, fassara niyya shine mai nuhi, mutum yayi nuhin abu a zuciyar shi. To kaga shi kuma nuhi bai buƙatar furuci ko lafazi. Nuhi abu ne wanda yake mai a cikin zuciya. Shi yasa a shari'a niyya ba ta da wani karatu. Bai taba ko a hadisi da'ifi bai zo ba cewa annabi ya taba zuwa zai yi ibada ya furta niyya alayhi salatu wassalam, la a arwalla wala a sallah wala a saurorin ibadu. Haka Ibn Qayyim yake cewa babu wannan daga annabi alayhi salatu wassalam ko ɗaya daga cikin sahabbai ce kai ko a hadisi da'ifi, kuma babu wannan daga Imamu Malik wala Imamu Shafi'i wala Ahmad ibn Hanbal ko Abu Hanifa da ya riga su. Kawai abu ne wanda daga baya aka shigo da shi cewa in za ka yi arwalla sai ka ce Allahumma inni nawaitu, ko kuma in za ka yi wankan janaba ko za ka yi sallah za ka ce Allahumma inni nawaitu. Wannan kuskure ne, baya da asali, ba wani dalili ingantacce mai tabbatar da furta niyya. Kai ko a littattafan fiqh ko mai Izziya ya kai gai ya ce niyyatu mai mahallu halqalb, wurin ta shine a zuciya. An fahimci wannan? Wannan na ɗaya kenan. Sannan na biyu, wannan yana nuna cewa mutane na iya tarayya su yi aiki guda, amma wani ya samu lada, wani bai samu ba. Za a iya taruwa a yi sallah, wani dan Allah ya yi, wani dan a bashi kuɗi ya yi, wani dan yana tsoron mai gidan shi ya yi, wani dan yana tsoron baban shi ya yi. Za a iya ibada iri guda, amma wanda ya samu lada, wannan bai samu ba. Sannan kuma wannan zai nuna maka kowa da abin da ya sha mai kai. Yanzu wani in dai za a samu dala, to har musuluncin shi zai iya saida, ba abin da ya sha mai kai. To wani kuma mace, kai za ka yi hijira saboda lillahi, ilallahi wa ila rasulihi, Wani shi kuma zai hijira lil mar'ati, saboda mace. Akwai zamanin Annabi alaihi salatu wassalam, akwai wanda ya hijira na cewa muhajiru Ummu Qais, wanda ya tabbata da isnadi sahihi a cikin sunan da Sa'id ibn Mansur cewa wani ya hijira saboda mace da ake kira Ummu Qais. To ga ko yanzu ai haka ne, ba ga wani yana son mace ba, in uwayen sun kiya sai ya gudu da shi da ita su hijira su bar gari, sai su je su ɗaura ma kansu shirme dan ba aure ba, ba aure babu wali. To wannan hadisi din al-Imam An-Nasa'i rahimahullah ya rawaito shi daga Yahya ibn Habib al-Harithi Abu Zakariya al-Basri, wanda shi al-Imam An-Nasa'i da kanshi yana faɗa game da shi yake cewa thiqatun ma'mun, mutum ne amintacce kuma ana karɓar riwayar shi, wanda thiqa ne, yana cikin at-tabaqatul ashira. Shi kuma yana riwaya an Hammad ne, ko ba wa Hammad ba, da su uku nace sun yi yayi riwaya daga gare su, la, shi daga Yahya ibn Habib, Yahya ibn Habib kuma daga Hammad, Hammad ibn Zaid kenan, ibn Dirham al-Azdi Abu Isma'il al-Basri thiqatun thabtun. Sannan kuma wal Harith ibn Miskin, ya ce haka malamin shi al-Harith ibn Miskin ya bashi labari, amma qira'atan alaihi wa ana asma, ana karanta mishi shi kuma yana ji. Mun ga yi halin riwayar Nasa'i ai da al-Harith ibn Miskin a baya, wanda al-Harith ibn Miskin Abu Amr al-Misri wanda thiqa ne. An Ibn al-Qasim, yana riwaya daga Ibn al-Qasim wanda shi Abdurrahman ibn al-Qasim Abu Abdurrahman al-Misri, wanda thiqatun faqih, yana cikin manya-manyan ɗaliban al-Imam Malik, Imam Darul Hijra rahmatullahi alaihim jami'an. Shi kuma yake cewa qala, ya ce haddathani Malikun, ya ce Imam Malik ya bani labari. Haddathani Malik, al-Imam Malik ya bani labari. Ai su al-Imam Malik ilayhimul muntaha fi at-tathabbuti. Wa hawwala al-isnad, ya sake tahwilin isnadin, ya ce wa akhbarana Sulaiman ibn Mansur ad-Duhmi Abu Hilal kenan, Abu Hilal wanda Ibn Hibban yake cewa mustaqimul hadith, wanda thiqa ne la ba'sa bihi, yana cikin tabaqatul ashira. Qala, shi ya ce anbana Abdullah ibn al-Mubarak, Abdullah ibn al-Mubarak al-Marwazi al-Hanzali al-Imam al-Hujja, wanda thiqa ne. Yace wal lafzu lahu, wannan lafazin da zai kawo wa nashi. Shi kuma yana riwaya an Yahya ibn Sa'id, daga Yahya ibn Sa'id al-Ansari, malamin sa Imam Malik kenan ko, thiqa wanda yake sabtun, yana a tabaka ta biyar. Shi kuma ya ce an Muhammad ibn Ibrahim, wanda thiqa ne, yana daga cikin rijalul jama'a. Shi kuma yana riwaya daga Alqama ibn Waqqas al-Laythi al-Madani, wanda thiqa ne sabtun, yana cikin rijalul jama'a. Waɗansu sun ce sahabi ne, amma wannan maganar kuskure ce, ba sahabi ba ne, tabi'i ne. An Umar ibn al-Khattab, daga Umar ibn al-Khattab as-sahabi al-jalil, ɗaya daga cikin manya-manyan sahabban Annabi alaihi salatu wassalam, kuma khalifa na biyu bayan Annabi alaihi salatu wassalam, bayan Abubakar radiyallahu anhu. Babu wudu'i min al-ina, babin da ke nuna ya halatta kai arwalla daga kwano ko wani mazubi daga cikin nau'uka ababen da ake zuba ruwa a ciki domin yin arwalla. Qala akhbarana Qutaybah an Malik an Ishaq ibn Abdullah ibn Abi Talha an Anas radiyallahu anhu annahu qala, Anas ibn Malik yake cewa ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce na ga Annabi alaihi salatu wassalam wa hanat salatu al-asr, alhali a lokacin sallar la'asar yayi. Faltamasa nasu alwudu'a, sai mutane suka nemi ruwan arwalla, falam yajiduhu, sai ba su samu ruwan ba. Na alwudu da yi mawawun fatha kenan, shine ruwan arwalla. Falam yajiduhu, ba su samu ruwan ba. Fa utiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, aka zo ji Annabi alaihi salatu wassalam bi wudu'in, da ruwan arwalla. Fa wada'a yadahu fi dhalika al-ina, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya sanya hannun shi a cikin wannan kwana. Wa amara nasa an yatawaddu, ya ce to hayya, duk mutane kowa ya zo ya arwalla. Yace fara'aitul ma'a, Anas ya ce da ido na na ga ruwa yanbu'u, suna bubbugowa, min tahti asabi'ihi, a kasan yatsun Annabi alaihi salatu wassalam, hatta tawadda'u, har sai da mutane duka suka yi arwalla, min indi akhirihim, har mutunan su na ƙarshe.
Sallallahu alaihi wasallam. Wane mutum in shi mutuwa ko? Yawwa, kaji manya. Wannan mu'jiza ce daga cikin mu'jizoji na Annabi alaihi salatu wassalam. A kwanan ya sa hannu, amma ruwan na bugowa a cikin kwanan. An fahimta? Da a ƙasa ne haka, wani zai iya ce a daman ƙasa ɗin akwai ruwan, bugowa ne kawai suke. To sai aka nuna ma mu'jiza ta gaske, cikin kwanan ne wanda kuka kashi kuka aje, kuma kuna ganin shi, kuma daga gare shi ruwan ke bugowa, kuma dukkan mutane gaba ɗaya kowa sai da ya arwalla. Za ku zo ku ji a nan a riwaya ta Abdullahi ibn Mas'ud zai kawo cewa da aka tambayi Jabir, aka ce mutum nawa ne adadin mutanen da lokacin da annabi ya yi wannan, ya ce 1500, mutum 1500. Kai ko ɗan biya watan ka a yau ko mutum biyu ma a ran. An fahimci wannan? Wannan mu'jiza ce da Allah yake bayyanarwa. Shi yasa in ka zo kana ƙididdiga mu'jizojin Annabi alaihi salatu wasallam, za ka su masu tarin yawa. Kusan ma da wahala ka samu wata mu'jizar da wani annabi ya yi ta bayan wanda annabi bai yi ta ba alaihi salatu wassalam. Shi yasa idan Imamul Baihaqi Dalailun Nubuwa wajen mujalladi 7, dalilan da alamomi da mu'jizozin da ke tabbatar da annabtar Annabi alaihi salatu wassalam, mujalladi 7, wanda ba shi ba irin su Abu Nu'aym mujalladi 1 da sauransu, wanda suke tabbatar da hujjoji na annabtar Annabi alaihi salatu wassalam. To anan Imam An-Nasa'i yana riwaya daga Qutaybatu ibn Sa'id, wanda Qutaybatu ibn Sa'id ibn Jamil ibn Tarif al-Baghlani kenan, wanda thiqa ne, malamin su Imam Malik ne. An Malik, da dalibin al-Imam Malik kai. An Malik, yana riwaya daga al-Imam Malik, wanda shine Imamu Darul Hijra, wanda thiqatun thabtun faqih. An Ishaq ibn Abdullah ibn Abi Talha, shi Imam Malik yana riwaya daga malamin shi Ishaq ibn Abdullah ibn Abi Talha al-Hanzali, wanda hujjatun faqih. Shi kuma yana riwaya daga Anas ibn Malik. Anan mutum nawa ne tsakanin Nasa'i da Annabi? Mutum huɗu, ruba'i, wanda yana daga cikin a'lal asanid na shi al-Imam An-Nasa'i. قال حدثنا إسحاق بن إبراهيم قال أخبرنا إسحاق بن إبراهيم قال أنبأنا عبد الرزاق قال أنبأنا سفيان عن الأعمش عن إبراهيم عن علقمة عن عبد الله، دقى عبد الله وانا عبد الله هنا ابن مسعود، علقمة عن عبد الله قال يتي كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم، يتي mun kasance tare da Annabi alaihi salatu wassalam, falam yajidu ma'an, sai ya zamanto sahabbai ba su samu ruwan arwalla ba. Fa utiya bi taurin, aka zo ma Annabi alaihi salatu wassalam da wani kwano da wani mazubi, fa adkhala yadahu, sai ya shigar da hannun shi a ciki, yace falaqad ra'aytu al-ma'a, yace ni da idanuna na ga ruwa ya tafajjau, suna tsagewa suna bubbugowa, baina asabi'ihi, tsakanin yan yatsun shi. Kaga yadda ana sai ba da wancan shaidu, haka Abdullahi bin Mas'ud, haka Abdullahi bin Mas'ud. Wa yaqulu, kuma Annabi yana gaya wa sahabbai yana cewa hayyun ala tahuri wal barakati min Allah. Hayya ala tahuri wal barakati min Allah. Hayya wato gare ku, ala tahur ku zo ga ruwa masu tsarki, wal baraka masu kuma albarka, min Allah azza wa jalla, amma daga Allah suke ba daga gare ne ba. Wato ya nuna cewa mu'jizar daga Allah ce. An fahimci wannan? Wanda wannan shi ke ƙara tabbatar maka da me annabtar Annabi alaihi salatu wassalam, da kuma cewa Allah ne yake bashi wannan mu'jizojin. Nan Imamun Nasa'i yana riwaya daga Ishaq ibn Ibrahim al-Hanzali, wanda ya sha gabata. Qala, shi kuma yace an ba'ana Abdurrazzaq, Abdurrazzaq ibn Hammam as-San'ani, Abubakar al-Himyari as-San'ani, wanda ɗaya daga cikin manya-manyan a'immatul hadisi ne. Shi kuma yake cewa an ba'ana Sufyan, wanda shine Sufyan ibn Sa'id ibn Masruq al-Thawri, al-Imam al-Thabt, al-Imam al-Hujja. Shi kuma yace an al-A'mash Sulaiman ibn Mihran Abu Muhammad al-Kahili al-Kufi, thiqatun thabt. Shi kuma yana riwaya an Ibrahim ibn Yazid Ibn Qais an-Nakhai al-Kufi faqih wa thiqa, shi kuma yana riwaya daga Alqama ibn Qais wanda thiqatun sabtun faqihun abid, yana cikin rijalul jama'a. Shi kuma yana riwaya daga Abdullahi ibn Mas'ud kenan radiyallahu anhu. Qala al-A'mash Sulaiman ibn Mihran yake cewa fa haddathani Salim ibn Abi al-Ja'd, ya ce Salim dan Abu al-Ja'd ya bani labari. Qala yake cewa qultu li Jabir, ya ce na ce ma Jabir ibn Abdullah al-Ansari radiyallahu anhuma, kam kuntum yawma idin, a radda kuka yi wannan arwallar a cikin wannan kwanan da annabi ya sa hannun shi ruwa ke uguwa, ku adadin ku mutum nawa ne? Qala ya ce 1500, mutum 1500. Wanda Salim ibn Abil Ja'ad al-Ashja'i al-Kufi wa thiqa ne, yana yawan irsali daga sahabbai ko makamantansu, wanda thiqa ne. Shi kuma yana riwaya daga Jabir ibn Abdullah al-Ansari, ɗaya daga cikin manya-manyan sahabba annabi alaihi salatu wassalam. Kenan dai nan da yake cewa fa'utiya bi thawrin, da kuma can baya fa'utiya bi wudu'in, ya nuna babul wudu'i min al-ina, ya nuna ya halatta mutum ya arwalla a cikin mazubi, a cikin kwano ko abin da ya kama da haka. Tayyib, babu tasmiyati inda wudu, babin da ke nuna yin bismillah a wajen arwalla. التسمية عند الوضوء. قال أخبرنا إسحاق بن إبراهيم قال أنبأنا عبد الرزاق قال حدثنا معمر عن ثابت وقتادة عن أنس. معمر عن ثابت وقتادة عن أنس. معمر شيء ثابت، ها أم فهمت؟ وقتادة كما عن أنس، أم فهمت؟ عن أنس رضي الله عنه. قال طلب بعض أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وضوءا، ونساشي daga cikin sahabban Annabi alaihi salatu wassalam sun nemi ruwan arwalla. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa hal ma ahadin minkum ma'an, hal ma ahadin minkum ma'un, shin akwai ruwa tare da wani daga cikin ku? Fa wada'a yadahu fil ma'i, wato wancan ruwan da ya sa hannun suka ɓuɓɓugo ‘yan kaɗan ne da wani ne adda su, sai aka kawo su kenan. Da aka kawo su, fa wada yadahu fil ma, sai ya ɗora hannun shi cikin ruwan. Wa ya ƙulu, yana cewa tawadda'u bismillah, ku yi arwalla da sunan Allah. Yace fara'aitul ma'a, sai na ga ruwa ya khuruju, yana hitowa min bayni asabi'ihi, tsakanin yatsun Annabi alaihi salatu wassalam, hatta tawadda'u min indi akhirihim, har sai da suka yi arwalla a ƙarshen su, wato tun daga farkon su har na ƙarshen su. Qala Thabit, Thabit sai yake cewa qultu li Anas, nace ma Anas dan Malik, kam tarahum, kam turahum, a ganinka kamar wajen mutum nawa ne? Qala nahwa min 70, ya ce ina ganin kusan mutum 70 ne. To kaga abin da yake bayyana, wannan riwayar ta Anas ta sha bamban da riwayar Jabir. Kenan abin ya faru sama da su ɗaya. Shi Anas wanda ya gani kusan mutum 70 ne, amma wanda Jabir bin Abdullahi ya rawaito wajen mutum 1500, wajen mutum 1500 kenan. To anan babu tasmiyati inda wudu wa yaqulu tawaddau bismillah, shine mahallu shahid. Wannan sun nuna yin bismillah wajen yin arwalla. Dama arwalla addu'a bi kawai gare ta. Farko yin bismillah, ƙarshe mutum yayi me? Ha? Ba shi ba. A azkar ne nake so yi. Ashhadu an la ilaha illallah zuwa ƙarshe. Waɗannan biyu kawai suka tabbata, duk abin da ba su ba to bai tabbata ba. Za ga wani lokaci a ce in ka zo wanke hannu ga abin da za ka yi, in ka zo wanke fuska ga abin da za ka yi, in ka zo wanke kafa ga abin da za ka yi, wannan duk ba su tabbata ba daga Annabi alaihi salatu wassalam. Kawai ka tsaya inda Annabi ya karantar da kai, ka tsaya dab da nan, tsirarka kenan, dan shi Allah ya turo maka. Ishaq ibn Ibrahim al-Hanzali الثقة الحجة المروزي ابن راهويه كينا قال يتي أنبأنا عبد الرزاق ابن همام wanda ya gabata yanzu. قال يتي حدثنا معمر Ma'mar ibn Rashid al-Azdi, Abu Urwa kenan, al-Basri, nazilul Yaman, wanda thiqa ne sabtun. Shi kuma yana riwaya daga Thabit ibn Aslam al-Bunani, Abu Muhammad al-Basri, wanda thiqatun thabtun. Sai wa? Qatada. Sai Qatada ibn Di'amata as-Sadusi. Qatada ibn Di'amata as-Sadusi, Abu al-Khattab kenan, wanda thiqa ne thabtun. Shi kuma yana riwaya daga Anas ibn Malik radiyallahu anhu. Kenan da Qatada da Thabit suke riwaya daga a'a da me yake cewa da Qatada da Thabit ibn Aslam suke riwaya daga Anas. Wadih? Tunda Ishaq ibn Ibrahim, Abdurrazzaq, Ma'mar, Thabit, Anas. An fahimta? Waccan ɗaya riwayar kuma Ishaq, Abdurrazzaq, sai wa? Qatada, Anas. Haka ya kamata ya zama. Sai ya zamanto ɗaya hanyar ruba'iyya ce, ɗaya kuma khumasi ce. Tayyib. Babu sabbil khadimil ma'a 'ala ar-rajuli lil wudu'i. Babin da ke nuna cewa sabb al-khadim, wato mai hidima, mai aiki, khadimi, ya halatta ya zuba ma mutum ruwa ya arwalla. Mai maka aiki, mai maka hidima, ɗanka, kuyangarka, an fahimta, ɗan aikinka, ɗalibinka misali, mai gidanka wanda kake ma aiki a shago ko a kasuwa ko sauransu, matarka da ita ma tana ma hidima ko yawa, duk da ita ba 'yar aiki ba ce, rabin gidan ce, amma dai tana maka hidima. To wannan duk ya halatta yazo suna zuba maka ruwa kana yin arwalla. To wanda ba su ba, abokinka, tunda na sai ne cewa babu sabbil khadimi alma'a, to wanda ba khadim ba, ha? Su ma yana halatta. To na sa'i zai ka hadisi, kuma za ku kawo yana shi ko? Shi dai ya ka hadisi. Ha? Min babil ihsan, babin kyautatawa ko? Yawwa, babin kyautatawa. Min babil ihsan, babi na kyautatawa. Al-Hafiz Ibn Hajar game da adadin marwaitan da suka gabata ɗin nan, Anas ya ce nahwa min 70. Al-Hafiz ya ce wal jam'u bainahuma, ay bayna qawlihi ma bayna as-70 ila ath-80 wa bayna qawlihi 80 wa ziyada, anna Anas lam yakun yadbitu al-'adda, bal kana yatahaqqaqu annaha tanifu ala as-70 wa shakka hal balagha al-'adad ath-thamin. Ma yahum wannan adadin ma nan 70, ha, shine wanda yake taliki akan shi. Ala kulli hal, babu sabbi al-khadim al-ma'a ala ar-rajul lil-wudu. Qala akhbarana Sulaiman bin Dawud wal Harith ibn Miskin qira'atan alayhi wa ana asma'u wal lafzu la an ibn Wahb an Malik wa Yunus wa Amr bin al-Harith anna ibn Shihab akhbarahum عن عباد ابن زياد عن عروة بن المغيرة أنه سمع أباه يقول. عروة ابن المغيرة yake cewa ya ji baban shi ya ƙulu yana cewa sakabtu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallama hina tawadda'a fi ghazwati Tabuka. Yace na zuba ma annabi alaihi salatu wassalam ruwa a cikin yaƙin Tabuka lokacin da yazo yake arwalla, fa masaha ala al-khuffayn, sai ya shafa akan khuffin shi guda biyu. Qala Abu Abdurrahman, al-Imam Abu Abdurrahman an-Nasa'i ke ne yake cewa lam yadhkur Malikun Urwa ibn al-Mughira. A riwayar Imam Malik bai kawo Urwa ibn al-Mughira ba. Wato Ibn Wahab ya yi riwaya daga mutum nau biyu, Malik ibn Anas da Yunus, na uku kai, Malik ibn Anas, Yunus da Amr ibn al-Harith.
To a riwayar shi Maliku bai kawo maganar cewa ba, bai kazancin Urwa ba cikin isnadin shi. An fahimci wannan? Shi da abin da wannan yake nufi. Me ake cewa? Al-imamun Nasa'i. Tayyib, kun ga nan al-Mughira yana ma annabi hidima ne alaihi salatu wassalam, kenan ya zuba mishi ruwa lokacin da yake arwalla, har ma in muku manta ba da ya zo wajen ƙafafun ya so ya cire mai hufi din, ya ce da'ahuma fa inni adkhaltuhuma tahiratayn. Yawwa, a nan Abu Dawud yana riwaya daga Suleiman ibn Dawud, Abu Rabi', la Nasa'i, Suleiman ibn Dawud ibn Hammad ibn Sa'ad Abu Rabi' wanda fiqa ne, a tabaka ta 11 yake shi. Sai Al-Harith ibn Miskin wanda ya ce qira'atan alayhi wa ana asma'u, Abu Amr kenan, ya gabata ta su, thiqatun kuma qadi ne a Misra, faqih. Yana riwaya shi kuma daga Ibn Wahab al-Misri, Abu Muhammad ibn Wahab, Abdullah ibn Wahab kenan, ɗalibin Imam Malik. Daga Malik ibn Anas, Imam Darul Hijra, da kuma Yunus ibn Yazid al-Aili, Abu Yazid, wanda thiqa ne, sai dai a cikin riwayar shi in yana riwaya daga Zuhri, wanda daga Zuhri wani lokaci ana samun waham kaɗan. Wa Amr ibn al-Harith, wanda shi ma wasaqahu Ibn Ma'in. An fahimta? Wanda thiqatun faqih, a tabaka ta bakwai yake. Daga wa? Daga Ibn Shihab az-Zuhri cewa ya ba su labari, su waɗannan malaman guda uku. Ana Abbad ibn Ziyad, daga Abbad Ibn Ziyad wanda ake ma alkuniya da Harb, Abu Harb, wanda ake mishi alkuniya da Abu Harb, wanda Imamun Nasa'i ya kawo shi, Ibn Hibban ya kashi a cikin As-Siqat. A cikin At-Taqrib Ibn Hajar yake cewa wasaqahu Ibn Hibban wa kana waliya Sijistan. Sai Urwa Abu Ya'fur kenan, Ibn al-Mughira al-Kufi, wanda thiqa ne min al-thalitha. Sai al-Mughira ibn Shu'ba radiyallahu anhu. Babu wudu'i marratan marra, babin da ke nuna ya halatta kai arwalla su ɗaya ɗaya, ko ba abun kan janaba ba, yanzu dai za ka yi sallah kai arwalla su ɗaya ɗaya. قال أخبرنا محمد بن المثنى قال حدثنا يحيى عن سفيان قال حدثنا زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار عن ابن عباس أنه قال، عبد الله بن عباس كيتشوا: ألا أخبركم بوضوء رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ Shin bazan ba ku labarin arwallar annabi alaihi salatu wassalam ba, in gwada muku yadda ake yi? Fatawadda marratan marra, sai arwalla su ɗaya ɗaya. Wannan ya nuna kina annabi kan yi arwalla su ɗaya ɗaya alaihi salatu wassalam. Sannan wannan ya nuna cewa sahabbai suka nuna mutane ibada a aikace yadda ake yin ta. Annabi alaihi salatu wassalam salon karantarwar da ya aiki da shi suna da yawa. Ina ganin har binciken PhD, doktora ma kana ya rubuta kan wannan usulubin annabi alaihi salatu wassalam da salon annabi alaihi salatu wassalam a babin karantarwa da da'awa. Wani lokaci annabi zai yi karantarwa da magana, wani lokaci ya zana, wani lokaci ya yi mai, wani lokaci ya yi zahi, wani lokaci ya yi sanyi, wani lokaci ya yi aiki a aikace, wani lokaci ya hada. Kun ga sallah da arwalla da ayyukan hajji, annabi ya yi bayanin su da baki kuma ya yi sa aikace an gani. To idan ka ɗauki guda ka bar guda, to za a samu matsala. Ka zo ka ce mutane wa ghaslul waji, da wanke huska, wa ghaslul yadaini, wanke hannaye biyu, ila mirfaqaini, to yanzu kowa zai yadda shi ya fahimta ne. To wannan ne yasa ga aka yi shekaru ana sallah, amma in ka tashi ka miƙe kai bayanin minti 10 kan arwalla, sai wani ce to wannan wace arwalla ce kuma irin ta musulunci ne ce ba kai karatu ba ne, kana yi yadda kai ka fahimta ne. Shi yasa aka samu matsala. Da haka yanzu misali ka karanci yadda annabi yake arwalla, Alayhi salatu wassalam. Kai wata rana sai ka miƙe a masallacin ka ce to jama'a za mu karka ce zan koya muku arwalla, za a samu matsala. Ka ce za mu tunatar game yadda annabi yake arwalla, sai ka yi bayani tsaf. Don wani kana cewa za mu koya muku arwalla, to ya tashi kenan, saboda zai ga kai yaushe ma aka yi ka, kai ka mare da mutane shekaru muna sallah, ka ce za mu zo yau za ka koya muna arwalla. Kun san kalmomin da kake aiki da su suna da tasiri ba wajen fahimtar, wajen mutane su fahimce ka. Duk da daga baya bayan nan na ga mutane na ta hayaniyar cewa wai ba a yi mutum inkarin usulubi. Waye ya gai wannan? A wai cewa wai usulubin ka ba, wai usulubin ka ba a yi maka inkari. La, kana da usulubi wanda bai dace ana maka inkari. Bari in ba ku misali a Nasa'in nan da muka karanta. Lokacin da wannan mutum ya shigo masallaci ya yi tsari, da wani usulubi sabai suka yi mai zafi, kai kai suka tashi tsawa, su annabi ya yi ma inkari. Bai dubi cewa kishin musulunci, kishin girman masallaci, kishin son gaskiya, sai ya musu inkari. Amma yau mutum zai to ya yi bayani da usulubin da bai dace sai ya yi mishi inkari, sai ya ce a ai tun da dai kishin musulunci ya sa yayi, tun da dai son gayin gaskiya ne, gyara ne ya nemi ka, bai kamata ya mai inkarin usulubi ba. Sai a ce abin da ka gayi gaskiya ne, amma usulubin ka kuskure ne. Kamar yadda annabi ai ya nuna abin da suka yi daidai ne, wato abin da na cewa masallaci ba a hitsari ciki, ba a zuba, ba wurin najasa ba ne, ya tabbatar da cewa wannan gaskiya ne. Ta yadda ne lokacin da ya ida annabi ya game shi ce inna hadhihi almasajid, waɗannan masallatayya la tasluhu, ba su dace ba yi kaza da kaza da kaza da kaza. Amma su lokacin da suka gaya mishi, da yake uslubin da suka yi ba mai kyau ba ne, sai ya musu inkari. An fahimci wannan? Haka ana gyaran uslubi, ana gyaran uslubi, amma ɗabi'a ita ce ba a gyara mutum. An fahimta? Yanzu aka samu wani ɗabi'ar shi ce yana da zahi, to in ka ce ya canza ɗabi'ar gaba ɗaya za ta iya mishi wahala, musamman abin da yake halittar shi ce. Wani kuma za ka same shi da sanyi, an fahimta, kamar ka shiga galas haka za ka ji shi da sanyi. To in ka ce dole sai ya zan irin ka, to akwai matsala. Shi ya za ka cikin mutane kuma dole a samu irin wannan, a samu mai zafi, a samu tsaka-tsakiya, a samu wanda yake mai sanyi. In aka zo inda ake son zafi sai a ce ina wane, ka je kai maganin matsalar nan. Inda ba a son zafi sai a ce to kai haƙuri zauna, kai kuma wane shi. In ka dubi sahabbai, yanayin ɗabi'ar Umar da yanayin ɗabi'ar Abubakar ba guda ba ne. Hatta annabawan ka duba yanayin ɗabi'unsu a na halitta, Annabi Musa da Annabi Ibrahim musulmin su ba ɗaya ba. A ko kuma mu ce ɗabi'ar su ne ba ɗaya ba. Amma kowanne kuma za ka ga duk da ɗabi'an nan tashi bai abin da ba gaskiya ba ne. Sannan Abubakar duk da yake mutum ne asali, za ka iya cewa kamar mai sanyi za mu ce ko mai tsaka, wanda dai baya da zahin nan, amma kuma in gaskiya ta zo lokaci sai ka ba shi ba ne wancan mutum. Yanzu ku dubi a qadiyar yaƙar wanda suke kin ba da zakka, shi Umar din ya zo yana laushi, shi kuma yana zazawa. Umar na ce anya ku za ya ce wallahi za mu yaƙe su, ko da bai biya musu ba da sai mun yaƙe su. Kai ka ce ba Abubakar din ne wanda aka san shi da wancan ɗabi'ar da ake iya kira sanyi ko kuma abin da ya kama da haka. Da haka usulubi ana maka inkarin usulubi, ana maka gyaran usulubi. Don lokacin usulubin ka banna za yi. An fahimta? Yanzu misali ba a gyaran usulubi, kawai ana nan sai prefe ya zo sallah nan. Misali da nake bayarwa, ba yana cewa wannan ba, prefe kawai da ce ya zo sallah nan, kawai sai ka ga yayi ruku'i ba daidai ba, sai ka zo ka danna shi ka gyara mai, ka ce annabi ya ce man ra'a minkum munkar addinin nasiha. Dan Allah wannan zai mai kai ko ba zai ba?
An taɓa irin wannan da wani gwamna a Najeriya. Da wani gwamna a Najeriya, wani sarki ya shiga zuciya sallah, sai sarki yake gyara masa sahu a gaban bainar jama'a. Ya tunzura.
To kaga sai ka ce muna wannan usulubin ka ne. Ana gyaran usulubi jama'a, ana gyaran usulubi. Yo kai ma ai wani ne kake ma gyara, shi ne ke ba da mamaki. Mutum ya awa ɗaya yana gyara ma wani kuskure, amma shi cikin nashi gyaran in aka yi gyara sai ya zama matsala. Kar mu ja lokaci abin nan din yadda. Nan Imamun Nasa'i yana riwaya daga Muhammad ibn Musanna Abu Musa al-Anazi rahimahullah, wanda sananne ne thiqa, shi kuma yana riwaya daga Yahya ibn Sa'id al-Qattan kenan, Abu Sa'id al-Basri thiqa, shi kuma yana riwaya daga Sufyan al-Thawri, Sufyan ibn Sa'id thiqa ne, shi kuma yana riwaya daga Zaid ibn Aslam al-Adawi maulahu al-Madani, wanda thiqatun alim, yana cikin at-tabaqa al-thalitha. Shi kuma yana riwaya daga wa Ata ibn Yasar Abu Muhammad al-Madani al-Hilali, ɗaya daga cikin manya-manyan tabi'ai masu riwaya. Za ga Imam Malik cikin isnadan shi Ata ibn Yasar yana da yawa sosai, wanda asalin Ata ibn Yasar ‘yantaccen bawan Maimuna ne, Maimuna bintul Harith. An fahimci wannan? An Ibn Abbas, shi kuma yana riwaya daga Abdullahi ibn Abbas. Babu wudu'i thalathan thalathan, babin da ke nuna ana yin arwalla su uku uku, shi ma ba matsala ba ne, ya tabbata a sunna. قال أخبرنا سويد بن نصر قال أنبأنا عبد الله بن المبارك قال أنبأنا الأوزاعي قال حدثني المطلب ابن عبد الله بن حنطب أن عبد الله بن عمر توضأ ثلاثا ثلاثا يسند ذلك إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. المطلب yake cewa Abdullahi Ibn Umar tawadda thalathan thalathan, ya yi arwalla su uku, kuma ya jingina ma annabi alaihi salatu wassalam wannan cewa annabi haka yake arwalla. Suwaid ibn Nasr Abul Fadl, wanda Rawiyatu ibn al-Mubarak kenan, yana yawan riwaya daga Abdullahi ibn Mubarak, nan kuma yana riwaya din ne daga Abdullahi ibn Mubarak, Abdullahi ibn Mubarak ibn Wadih al-Hanzali maulahum al-Marwazi thiqa, shi kuma yana riwaya daga al-Auza'i Abdurrahman ibn Amr Abu Amr Imam ahli Sham, wanda thiqatun hujja, shi kuma yana riwaya daga al-Muttalib ibn Abdullah, wanda saduqun kathiru at-tadlis wal irsal min ar-rabi'a. Babu sifati al-wudu'i, babin da yake bayanin siffar yadda ake arwalla. قال أخبرنا محمد ابن إبراهيم البصري عن بشر ابن المفضل عن ابن عون دقى ابن عون عن عامر الشعبي عن عروة ابن المغيرة عن المغيرة وعن محمد بن سيرين عن رجل حتى رده إلى المغيرة. Haka kuma daga Muhammad ibn Sirin, shi kuma yana rawaito shi daga wani mutum hatta raddahu ila al-Mughira, har sai da ya zagayo da hadisin ya mayar da shi zuwa ga Ibn al-Mughira, shi ma nashi isnadin kenan. Qala Ibn Aun yake cewa wala ahfazu haditha za min za, ya ce ban har da ce hadisin wannan daga wancan ba. Me ma'anar wannan magana? Ha? Walam ahfaz haditha za min za, me yake bi da wannan?
Kamar tantancewa.
Bai yi ba. Dawa dawa Ibn Aun yake riwaya daga gare su. Wannan zai hiddo maka isnadin asalari. Da harko da ya ce an Ibn Aun, da wa ya ce? Amir ash-Sha'bi. Haka ne? Sai ce to wa an Muhammad ibn Sirin. Wato yana riwayar ta hanya biyu, daga Amir ash-Sha'bi da kuma Muhammad ibn Sirin. Shi Amir ash-Sha'bi ya ce an Urwa ibn al-Mughira an al-Mughira. Shi kuma Muhammad ibn Sirin ya ce Muhammad ibn Sirin an rajul hatta raddahu ila al-Mughira, sai dai mai cewa zuwa ga Mughira shi ba. To shine Ibn Aun ya ce la ahfazu haditha za min za, ban tantan kamar ya harnace hadisan tare amma bai tantance wanne ne na fuzza na Amir Sha'bi, wanne ne na fuzza na Muhammad ibn Sirin. Kala yake cewa anna al-Mughira ta kala, al-Mughira ibn Shu'ba yake cewa kunna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, mun kasance tare da Annabi alaihi salatu wassalam fi safarin, a cikin balaguro. Fa qara'a dhahri bi 'asan, sai ya tsokaro ko ya dan bigi bayana bi asan da wata sanda, kanat ma'ahu, wanda ita wannan sandar ta kasance tana tare da Annabi alaihi salatu wassalam, Annabi yana da ita alaihi salatu wassalam. Fa'adala, sai Annabi ya kauce, wato ana tahini haka sai ya saki hanyar kenan. Wa adaltu ma'ahu alaihi salatu wassalam, ya ce ni ma sai na kauce na karkata tare da shi, hatta ata kaza wa kaza min al-ard, sai da ya zo wuri kaza da kaza a ƙasa.
Wato daga cikin wurare. Fa anaha, sai ya durƙusar da abun hawan shi, taguwar ko raƙumi. Thumma talaka, sannan sai ya tafi. Qala, ya ce fa dhahaba hatta tawara anni, sai annabi ya tafi sai da ya ɓuya daga gare ni. Thumma ja'a, sannan sai ya dawo. Fa qala, ya ce mishi ama'aka ma'un, akwai ruwa tare da kai? Wa ma'iya satihatun li, a tare da ni ina da wata ƴar ƙaramar salka. An fahimta? Fa ataituhu biha, sai na ka mishi ita. Fa afragtu alayhi, sai ina zuba mishi ruwa yana arwalla. Fa ghasala yadayhi, ya wanke hannayen shi biyu, wa wajhahu, da huskar shi, wa dhahaba li yaghsila zira'ihi, sai ya tahi yana son ya wanke zira'in shi guda biyu. Wa alaihi jubbatun shamiyatun dayyqatu al-kummayn, yana da wata jabba, jubba kenan ko ita ne ce ba shi ke ce ma jabba. Ha, yana da wata jabba shamiya yar ƙasar Sham, amma dayyqatul kummaini, bakin hannuwanta guda biyu matsatsu ne, ta yadda in ya ce ya ja hannaye ba za su iya jayu ba. An fahimta? To fa akhraja yadahu min tahti aljubba, sai ya hiddo hannun shi ta ƙasar riga, wato sai sonce hannu, kamar misali kai haka ka sha hannun rigar kai ta. Ha, fa ghasala wajhahu, ya wanke huskar shi, wa zira'i, da zira'in shi biyu, wa zakara min nasiyatihi shay'an wa imamatihi shay'an, ya ambaci wani abu game da gashin gaban goshin shi da kuma rawanin shi. Wato shi wannan da yake ba da labarin hadithin, wato ya ambaci cewa annabi ya shafa, ya kazancen yake cewa shi al-Mughira ya kazancen cewa annabi ya shafa gaban goshin shi da kuma imamar shi, wanda zahirin wannan kamar me, kamar yana nuna cewa a lokaci ɗaya wannan cewa ya ɗaura rawanin ne, gashin shi daga gaban goshin shi yana waje, sai ya shafa mishi ko ya shafa ma rawani. Kamar yadda muka yi bayani a aiko da a kwanan nan siffar alwala a cikin Bulughul Maram, cewa shafar kai yana da hali uku. In babu komai saman kanka shafa kan za ka shafa. In ka yi rawani ya ruhe kan gaba ɗaya, rawanin kawai za ka shafa. In ka shafa kan, in ka ɗaura rawani sauran gashi na waje, sauran kuma rawani ya ruhe shi, to abin da yake waje na gashin ka shafa mai, rawanin kuma ka shafa mishi. Qala Ibn Aun, ya ce la ahfazu kama uri, ya ce ban dai har da ce ba hadisin yadda nake so. Thumma masa ala khuffaihi, ya ce sannan ya shafa ma khuffin shi guda biyu, shi annabi kenan alaihi salatu wassalam. Thumma qala hajatuka, sai annabi ce mishi to kana da wata buƙata? Qultu ya rasulullah hajatuka, ai kale ce mishi hajatuka, ya ce to buƙatar ka, wato in kana da buƙata kai ma ka shiga bi buƙatar ka. Qultu ya rasulullah laysat li haja, ya ce annabi ba da wata buƙata. Faji'na, sai muka zo, wa qad amman nasa Abdurrahman ibn Auf, ya ce alhali Abdurrahman ibn Auf shi yake mutane limanci a lokacin. Wa qad salla bihim rak'atan, ya riga ma yayi sallar raka'a ɗaya, ya riga ma yayi sallar raka'a ɗaya. Wa qad amma an-nas Abdurrahman ibn Auf wa qad salla bihim rak'atan min salati as-subh, sallar asubani. Yace fa dhahabtu li uzinahu, sai na zo in sanar da Abdurrahman ibn Auf cewa liman ya zo, annabi alaihi salatu wasalam ya zo. Wato me ma'anar wannan? Ya koma baya. Fana hali, sai annabi yana ya ce a ƙyale shi. Fa sallaina ma adrakna, ya ce sai muka yi sallar abin da muka samu, wa qadaina ma subiqna, muka ramka, wato muka cika abin da aka rige mu da shi. Kenan ya samu raka'a ɗaya, daga baya tashi ya cika mai raka'a ɗaya. To ga wata mas'ala, ya halatta idan liman ya zo wani yana limanci, liman ya shiga ya janye shi ya maida shi a sahu, ya kabbara Allahu akbar.
Ina sallah.
Ha?
Ina sallah.
Ba a yi haka.
Ai, mutum ya shigo ya sha baki.
Ha?
Tambaya ne nace ina sallah. Tambaya ta ne ni ma.
Ina wani sani ko amsa kake bayarwa?
Ah, ni tambaya ne.
Ya halatta ko bai halatta ba? Yanzu ku lura ha, ya ce fajitu li uzinahu, na zo in gaya mishi.
In ba saba yin haka ba zai a amma ya ce fana hadisi yana na bar shi har musu karatun Bukhari ne. Yau Imam Bukhari har babu yake kan wannan. Ko annabi ya saba karɓan sallah, liman yana in ya zo sai ce matsa. Wannan ai mashhuri ne a sallar da aka yi da Abubakar, sallah limanci a rashin lahiyar da annabi ba yana sallah ba ya shigo, Abubakar na limanci ya shigo, a sai Abubakar ya yi baya, annabi ya shiga. To wannan khasu ne ga annabi ne ko duk limami ya halatta? Yawa za ku yi bayani har mu zo karatun Bukhari. In ma khasu ne za ku yi, in ma amu ne za ku yi, Allah ya kai mu. Yawa kenan da aka kai aka ce ba amu ba ne. Yanzu kamar wannan ne, annabi ya taɓa ya zo, an zo sallah za a yi kabbara, sai ya tuno da janaba, sai ce makanaku, kowa ya tsaya inda yake. Aka jira shi sai da ya je wanka ya dawo ya kabbara, Allahu akbar, aka ci gaba da sallah. Eh, kana nan kawai kai za ka yi kabbara, sai ni bai tuno ashe bai da arwala, ce jama'a ku dakata, sai ya je arwala ce shi kadai ne iya sallah. To in bai da dama kai wani ba ku sallah
Zai dawo mun yi da.
A
Lalle malamin kai shi nan gaba sai mun jere.
To shi ma arwala ba wanka ya je yi, kuma duk mamu suna nan tsab, kowa na jira.
Ya ce masa ka kawo magana.
Akwai magana lalle ba.
Ka kawo magana.
Muhammad ibn Ibrahim al-Misri, wanda wathaqahu Abu Dawud, al-Imam Abu Dawud yake cewa thiqa ne. Shi kuma yana riwaya daga Bishr ibn al-Mufaddal, wanda thiqa ne, abid, thabtun min rijal al-jama'a. Shi kuma yana riwaya daga Ibn Aun. Ibn Aun shi ne Abdullahi ibn Aun. Sai Amir ibn Sharahil ash-Sha'bi, wanda thiqa ne sananne. Shi kuma yana riwaya daga Urwa ibn al-Mughira, Abu Ya'fur, wanda ya gabata a baya, thiqa al-Kufi. Shi kuma yana riwaya daga yana riwaya daga Mughira. An fahimta? Sannan akwai Muhammad ibn Sirin ko? Yawa, Muhammad ibn Sirin thiqa ne shi ma, sabtun. To ina ganin sai mu kwana a nan saboda lokacin kwadago yayi.
Assalamu alaikum.